أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Kamar yadda aka nemi bayani akan wato zumunci a musulunci ko yan uwantaka a musulunci ko a Allah, to duk abu ɗaya ne. Da yan uwantaka a musulunci, yan uwantaka fillahi, al'uhuwatu fillahi, ko yan uwantaka a zumunci na zamantakewar yan uwa, to duk ɗaya ne, kusan ta'arifinsu ɗaya. Kamar yadda Ubangiji Subhanahu Wata'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani, yadda yake nuna koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ba mu da wani abun koyi da ya wuce su. Ubangiji Subhanahu Wata'ala yana cewa Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. To kaji muhalli shahidi, ruhama'u bainahum. Su sahabban manzan Allah ashidda'u ne alal kuffari ruhama'u bainahum, saboda yan uwantaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa su, ya haɗa wane, ya janyo wane, ya haɗa su. Kuma haɗuwarsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta sa suka zama uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda haka ake so mutane ko 'yan uwa in sun haɗu su zama uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma wannan haɗin kan nasu shi ya ba su nasara a bisa yaɗa addinin musulunci a ko'ina. Kaga wannan ya nuna ƙaryar waɗanda suke nuna cewa sahabban manzon Allah kansa a rarrabe yake. Da kansa a rarrabe yake, da Allah bai siffanta su da ruhama'u bainahum ba, kuma aka siffanta su da tarahum ruk'an sujjadan yaftaguna fadalan minallahi wa ridwanan. Haka Ubangiji Subhanahu wata'ala yana nuna wato girma na yan uwantaka a cikin Allah, ka so mutum saboda Allah, ko da ɗan uwa ɗin ne ko ma da ba ɗan uwa ɗin ne ba. Ubangiji Subhanahu wata'ala ranar alkiyama zai sa a yi shela cewa ainal mutahabbuna bi jalali, su waye masu ƙaunar junansa don girman zatina saboda ni? In an nuna sai Ubangiji ya ce to a yau azulluhum fi zilli yawma la zilla illa zilli, yau zan sa ku a cikin inuwa mai sanyi ranar da babu wata inuwa setawa. Ubangiji Subhanahu wata'ala yana gaya mana a cikin Suratun Nisa, yana cewa wa Abdullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari junubi wa sahibil bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. To kaga ita wannan ayar gaba ɗayanta ta ƙunshi magana ne akan zumunci. Ubangiji Subhanahu wata'ala yana umarni kada a yi shirka, a bi iyaye bi iya bi, shine shi isa Ubangiji ya ce ihsanan, kuma ka yi wa 'yan uwanka, hakanan miskinai da jari zulƙurba, maƙocinka na kusa da kai. To kamar yadda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya umarce mu da wato cewa mu bauta masa, kada mu shirka da shi, kuma mu kyautata wa iyayenmu, musamman a cikin wannan wata wanda ya zama Allah ya sa yana da iyaye ko yana da uwa, Allah ya rage masa su, to ya kyautata musu mutuƙar kyautatawa. Shi yasa Ubangiji ya ce ihsanan. Haka wanda yake makusancinka, ɗan uwa kenan. Haka maraya wanda ba shi da uba ko ba shi da uwa, da miskini, da jarizul qurba, makoci gida da gida ko makoci unguwa da unguwa, a kyautata musu wanda Allah ya horewa yana da abun hannu. Wa jaril jumbi, da makoci wanda yake kusa da kai, zul qurba wa jaril jumbi, da man wanda yake nesa din ma ka ji labarinsa wani abu ya same shi, to ka taimaka ma, ka kai naka taimakon. Wa sahibil bil jambi, da abokinka waɗanda kullum kuna tare da su kuma Allah ya ɗaukaka ka fiye da su. Wa bin sabili, wanda yake ɗan tafarki ya zo ba shi da yadda zai yi, to a taimaka masa, matafi ne. Wa ma malakat aymanukum.
Haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Ubangiji wanda da shi ne kuke roƙo da shi. Za ka je wajen mutum ka ce dan Allah yi min abu. Wal arham, hakanan da zumuncinku, kamar a ce dan Allah yi min abu dan Malam Kabara, yi min abu dan Malam na tsugune, yi min abu dan Allah, yi min abu dan Annabi. To kaga wannan wal arham ɗin nan shi za ka ga ana ta samun malamai sun samu saɓani a nan, kamar malaman Kufa an samu saɓani, sun ce ai ba za a haɗa wani da Allah ba, in an ce dan Allah ba za a ce. Hakanan malaman Basara sun ce ba za ka ce dan Allah dan wani ba a yi min abu, sun samu kara kaina. To a nan Ubangiji ya saba wannan al'adar, haka yake so a faɗa ɗin, haka ya faɗa ɗin, kuma haka ya ga damar faɗa. Ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, shine a ce ai min abu dan Allah kuma dan iyayena. To haka Allah ya ga dama faɗa a nan, kuma wannan ya saba malaman tauhidin da ma malaman kowaye. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ga dama. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana umartar mu, yana cewa wallazina yasluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yukhafuna su'al hisab. Su muminai su ne waɗanda suke sada abinda Ubangiji ya ce a sadar. Menene to Ubangiji ya ce a sadar ɗin? Zumunci, a sadar da zumunci. Suke tsoron mummunar makoma. Menene mummunar makoma? Shine yanke igiya ta zumunci. To ta yaya ake yanke igiya ta zumunci? Yaya kuma Ubangiji ya yi umarni a sada zumunci? To yaya ne sadar da zumuncin? Yaya ne yanke zumuncin? Shine yanke zumunci, sadar da zumunci, kamar yadda Hausawa suke faɗa, bin na gaba bin Allah. In ɗan uwanka ya yi maka abu, to ka yafe masa. Ɗan uwanka ya maka abu na jini, to wannan abu ne naku na gida. Kar ka shigo da bare, kar ka shigo da wanda bai ma san me ake ciki ba, ka gaya masa wane ya min kaza, ko wane ya cinye min kaza, ko wane ya danne min kaza. Ballantana in kai malami ne ko kai mai hawa mumbari ne, ka kama lasbika ka ya yi kuwa jama'a, ga dan uwana wane ya cinye min kaza, ga dan uwana wane ya dannan kaza, ga da'a. To Ubangiji subhanahu wata'ala bai umarce ka da wannan ba, saboda cewa yi ma amara Allahu bihi an yusala, bai ce a yanke ta ba. Shine ake tsoron wanda ya hau irin wannan gadan dokin zuciya. Sai aka ce wa yakhafuna su alhisab wallazina sabaru ibtigha a wajhi rabbihim. To waɗanda kuma suka yi juriya akan sada zumuncin su dan bin abinda Ubangiji subhanahu wataala ya umarce su, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, suka ciyar da abin da Allah ya ba su, sirran wa alaniyatan, a fili da ɓoye, wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, kuma suke ije mummuna da kyakkyawa. Sai aka ce ula'ika lahum uqbad dar, su ne masu kyakkyawan ƙarshe. Ashe kaga wanda yake sadar da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce shi, shine aka ce sabaru, sai ka yi haƙuri. Wani abin za a cuce ka, wani abin za a zage ka, wani abin za a yi maka menene, to sai ka ga ka jure, ka ɗauke, kuma ka zama mai tsaye da sallah, kuma ka rinka yin infaki a fili da ɓoye, musamman a cikin wannan wata na azumi. Za ka yi, kana da 'yan uwa, kana da makota, Allah ya hore maka yadda za a yi, musamman kuma a cikin wannan hali da abinci ya karanci, tsada abinci ya karanci, an kulla bodoji, an yi wane ne, mutane suna cikin haisa baisa, la haula wala quwwata illa billahi. To Allah ya hore maka, to ka fito da abin da Allah ya baka ka taimakawa. Muna ganin yadda Larabawa suke a Maka in an je a Madina, yadda Larabawa suke fito dan Allah ka ci abincinmu, zo ka sha madaranmu, zo ka sha nonanmu, gashi anan. To kaga anan muna godiya ga akwai waɗansu bijimai a nan ƙasar da Allah ya taimake su, sun taimaka, sun taimaki talakawa, musamman da azumi ɗin nan, lokacin corona ɗin nan an yi wahala, an yi waye. Kaga kamar Alhaji Ali Dangote ɗin nan, an gaya mana ya yi biredi Yana raba mutane. Kaga akwai Alhaji Abdulsamad, shi ma ya yi biredi yana raba mutane. Irin su Alhaji Kabiru ɗin nan, Sani Kwangila, yadda suke taimaka suke ciyar da abinci ba dare ba rana. Alhaji Bashir Tofa shi ma tuntuni ma tun kafin wannan bala'i shi an san gidan abinci ma yi da muna yara mun san muna zuwa muna ganin yadda ake raban abincin nan. Ga Hajiya Mariya can, ita yadda take abinci, mahaifiyar Dangote ɗin nan, yadda ake kai abincinta nesa. To so ake su ƙara waɗannan bayan Allah masu arziki. To a wannan lokaci ne da Ubangiji yake bananza na abin alheri. To ku fito da dukiyarku, ga aljanna a fili, Ubangiji yana tallanta, akwai mai nema ya shiga. To mutane suna cikin buƙata, yadda Allah ya baku ya buɗe muku basira kuke agaza wa mutane, al'umma Annabi Muhammadu, da makwarwar ruwa ta biredi ta abinci, to ku ƙara. Idan kuna yin kashi 10, to yanzu ku yi kashi 1000, saboda mun tabbata Ubangiji arzikinku ba raguwa ya ba, kuma kuna ganin abin da kuke gani, Allah ƙara muku yayi, kuma ma yanzu ƙara muku zai yi. Ubangiji yana cewa wala in shakartum la azidannakum. Allah kuma ya ƙaro irin ku, irin ku, irin ku miliyan bila adadin a Najeriya. Kuma Allah ya mana maganin wannan fatara da yunwa da kishirwa da rashin zaman lafiya da kashe-kashe da zube-zuben jini da ake a gabacin Najeriya da yammacin Najeriya. Allah ka yayyafawa wannan wuta ruwa. Duk masu yi da aka fusata su, Allah ka sanya zuciyarsu su yi haƙuri, su bar al'ummar musulmi su yi ibada su cikin nishaɗi. Zamfara, Allah ya sanya yawa mutanen nan Fulani zuciyarsu, wa'allafa baina qulubihim fil hairat, su ya zama an samu zaman lafiya. Ai kara kaina na Sakkwato ya zo Kano, na Kano ya je Sakkwato, na Kano ya tafi Maiduguri, na Maiduguri ya zo Kano cikin zaman lafiya, na Tagina ya shigo Kaduna cikin zaman lafiya. Allah ya sa mu dace. Haka Ubangiji Subhanahu Wata'ala yake karasa ce mana a cikin wannan aya mai girma: wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa zuriyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin. To su mala'iku suna wanda yake wannan, to ranar alkiyama fa a gidanka na aljanna zaka ga an buɗe ƙofofi, mala'iku suna shigo maka ta ko ina suna ce maka salamun alaikum bima sabartum, aminci ya tabbata a gare ku da wannan haƙuri da kuka yi, fa ni'ima uqbad dar. Ubangiji Subhanahu wata'ala kuma yayi narko akan waɗanda suke cin mutuncin 'yan uwa da cin mutuncin zumunci na musulunci, na addini da 'yan uwantakewa nan, inda Ubangiji Subhanahu wata'ala yake cewa wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahum la'anatun, ulaika lahum la'anatu wa lahum su'ud dar. Waɗanda suke warware abin da Ubangiji ya umarni a ƙulla, shine zumunci, suke cin mutuncin 'yan uwa, suke cin mutuncin musulmi, suke zagin musulmi. Yanzu zagin ma ya kai ya wuce 'yan uwantaka, ya wuce ma zamantakewar gari, har ya kai ga mutanen ma da ba a gansu ba yanzu gaba ake da su, su ma zagin su ake. Shine kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kowa ya tabbata cewa adalai ne su, kamar yadda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani. Kuma wa yakunu rasulu alaikum shahidan ɗin nan da aya da ta zo ta tabbata cewa manzon Allah zai zo ya shaidanci al'ummar annabawa, mu kuma mu shaide su, su ne sahabban manzon Allah. To wannan ya nuna cewa lallai waɗannan sahabbai adalai ne, kuma sun fi ƙarfin wani a yanzu ya ce zai zage su. Saboda haka wannan abin ba ma ta yin uwantakar ma yanzu ake ba, a'a, waɗanda suka fi kowa tsarki a yanzu su ne ake sirfa, su ake zaga. Kuma hadisan da suka kawo ma sai a canja su, a ce a shigar da wasu kalmomi na Hausa, ko a hadisan a canja abin da ya zo inda sai a ce ala, kama a ce ittaka inda ha, sai ana son a zage sai a ce ittaka alaiha. Saboda me? Saboda a samu zari'a wacce za a iya samun kafa wacce za a zage su a ciki. To mutane sai sun kama bakinsu saboda kada su shiga cikin ayan nan ta Ubangiji yake cewa wallazina yanquduna ahdallahi min ba'd misaqihi.
Har inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir wa farihu bil hayatid dunya wa mal hayatid dunya fil akhirati illa mata. Su irin masu waɗannan su ne masu jin daɗin rayuwar duniya, ba suna yin wani abu ne don wani abu ba, a'a, sai don tara duniya, a ji daɗin duniya, a ga ana da kuɗi, a ga ana da motoci jibga jibga, a ga ana shiga, a ga ana sa rawani, a ga ana menene. A'a, to ba haka ba ne. Ita rayuwar duniyan nan fa akan ta lahira ya kaɗan ce, kamar ɗigon allura ne a cikin tekun miliyan. Shi sa Ubangiji subhanahu wata'ala ce wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata, mata'un dan Allah. To rayuwar duniya ta fi abin da za su tarar. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake umartar mu da wanke zuciya da gyara zuciya, dan sai ka gyara zuciyarka sannan za ka san cewa Ubangiji shi ya fi komai, zumunci shi ya fi komai. Shine Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa walladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Su waɗanda suka yi imani da Ubangiji su ne wanda ambaton Ubangiji yake nutsar da su. Ko ba ka da ko sisi, ko ba ka da dala, ko ba ka da naira, ko ba ka da abinci, ko ba ka da lafiya, sai in an ambaci Allah sai ka ji daɗi kamar naira miliyan ce a cikin ajihunka. To idan mutum ya ƙaurace wa zikiri, to kaga sai ya zama ya ƙaurace wa wato wannan daɗi na Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka yanzu daman wata ne na azumi, wata ne na ibada, wata ne na zikiri, wata ne na salati, sai a gurfana a yi ta yi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka ruwaito daga Sayyidina Abi Huraira, yana faɗa yana cewa man kana yawmul qiyamati man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakrim dayfahu. Wanda ya imani da Allah da ranar alkiyama to ya girmama baƙonsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu, ya sada zumuncinsa, kada ya yadda ya ga ya yanke zumuncinsa. In dai ba kamar wani ne ce ko ka kashe masa wa ko kani ba, yana nema kai ma a kashe ka ko a sakale ka, to kaga wannan sai kai baya baya da shi. Wanda zai ce ka kashe wani ko za ka kashe shi, to kaga wannan sai kai baya baya da shi. Dan Maulana Aminu Jeshi kullum yana gaya mana, yana cewa shi baya tsoron munafiki, amma yana tsoron makaryaci. Ya ce shi munafiki baya iya faɗar magana wacce bai ji an yi ba, sai ya ji an yi sannan zai iya ƙara ta. In ba a yi ba kuma an gama da shi. Amma shi makaryaci zai iya ƙagar abin da ba a yi ba ya ce an yi. Saboda haka wannan abu na zumunci ba ƙarami ba ne. Sai ce falyasil rahimahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, falyaqul khairan aw liyasmut. In ka yi imani da Allah da ranar alkiyama, to ka rinka faɗar, ka saba wa bakinka da faɗar abin alkhairi, ka saba wa zuciyarka da ƙago kalmar alheri, ka saba wa kanka da ije ƙarya, da ije sharri, da girmama bayan Allah, da girmama 'yan uwa da yayye da ƙanne, kowa cewa aka ka zauna da shi lafiya. Saboda haka idan mun yi haka, to mun kuɓuta, mun zama a cikin wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa mun rabauta, kuma muna cikin waɗanda za a buɗe mana gidajen aljanna, waɗanda mala'iku za su rinka shigo mana ta ko'ina suna cewa salam, salam, salam. Allah ya sa mu dace wannan ibada tamu, Allah ya maimaita mana, ya sa mu yi ta lafiya, mu gama lafiya. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya taimaki musulunci, kuma shugabanmu, jagoranmu, Maulana Halifa Shehana Shehu Karibullahi mai tarbiyyarmu, Allah ya ƙara masa lafiya, ya inganta masa lafiya. Karatuttuka da ya sako a gaba, Allah ya shiga gaba, ya daɗa buɗe ƙirjinsa wajen ƙoƙari da yake wajen kwantar da hankalin muminai da kuma cusa musu madara ta ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma koyar da zaman lafiya a tsakanin al'umman musulmi. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.